Lokuta da dama muna siyan wayoyi, wasu muna siyan sababbi, wasu muna siyan second. Wani zaka ga ya siyi wayar amma bai san mene wayar ta ƙunsa ba. Wani kuma ya siya tsohuwa ne, shi ma still bai san me wayar ta ƙunsa ba. Saboda mai yiwuwar sanin me waya ta ƙunsa ma ya fi yawanci a sabuwar waya, za a gaya maka, za ka ga komai da komai. To amma wannan bidiyon zan nuna maka yanda za ka ga duk wani bayanai da wayar ka ta ƙunsa, RAM ɗinta ne, processor ɗinta ne, quality na batir ɗinta da waye-waye, musamman ma wanda suke siyan wayoyi second, za ka ga duk wani bayanai na waya kafin ma ka siye ta. Mu shiga dan na nuna muku wannan application ɗin. To abu na farko da za ka fara, sai ka zo ka shiga cikin Play Store. Kana shiga Play Store, sai ka zo ka yi searching wannan application CPU-Z. Na riga na yi installing, na ɗauko, kawai sai yanzu in danna, sai ka je ka yi installing. Idan ka ɗauko yanzu, misali idan ka ɗauki device ka zo kan nan, kun gani ga available storage 51% na storage ne ya rage a wayata. Ga asalin storage ina 500 gig ne, ga RAM ɗina shi ma wajen 12 gig ne RAM, da dai duk wani abu da ya ga screen resolution da duk wani abu da ya ƙunshi wayar dai ga sanan duka zaka je ka duba. Idan ka zo kan gashi system, ga battery, kun ga battery ɗina, lafiyar battery ɗina is good, yanzu 47% ne kamar yadda kuke gani a saman nan, da voltage da kuma temperature da duk wani abu da kake gani za ka gani, da su sensor na wayarka, komai da ya ƙunshi wayarka. Idan ka zo nan gurin ka dudduba za ka gani. Ko da a ce baka iya yi a cikin settings ka nemo wayannan guraren ba, amma in ka ɗauko wannan application ɗin zai gaya maka komai da komai abin da ya danganci wayarka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙo alfarma da kuma sharing, sannan ku yi following ɗina da za ku dinga samun sababbin shirye-shirye. Na gode.